Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Ado Ɗarimi Garba, kuma ni ne wakilin tarihin masarautar Bauchi a jihar Bauchi a Najeriya. Kamar yadda kai tambaya akan maganar rawani, rawani wata siffa ce wadda take siffantuwa da al'ada. Al'ada yana nufin al'adar mutane masu yin wannan rawani. Amma mu kamar a arewacin Najeriya, al'ada ce ta musulunci ya zo mana da rawani. Musulunci kuma yadda ya bayanin rawani, ya yi bayanai a hadisai daban-daban. Sannan Shehu Usmanu bin Fodiyo ya bayani a littafinsa na Ihya'us Sunna. Sannan akwai littafin Turmuzi, Shama'ilul Muhammadiyya na Turmuzi, shi ma ya yi bayanin kashe-kashen rawani kamar yadda zan yi bayanin su haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin rawani kamar yadda Turmuzi ya bayani, yana yin rawani a irin wannan, wanda wannan ana kiransa azba, wannan kuma ana kiransa amawali, wannan kuma ana kiransa kuri. To idan ka haɗa su, wannan yana tsaye, yana matsayin alifun ne, wannan yana matsayin lallan daga nan, wannan kuma na matsayin haƙuri, na matsayin kuri. To idan ka haɗa zai baka alif lallan haƙuri. Bisa tarihi ya gwada cewa Larabawa su mutane wanda suke zaune a Sahara, idan suka yi rawani suka yi kurin, sukan ɗauko ta su zagaya da ita haɓan su sauke ta, to shine ta zama azba, ta zama amawali. Kuma sukan toshe hancin su haka su kawo shi hannan wajen saboda ƙura, suna tafiya ne a cikin ƙura a koda yaushe. To saboda haka wannan rawani shine al'ada irin na Larabawa, kuma shine rawanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Sai dai irin tsari da babi na yadda tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai huɗu ba kayan mai zafi, yakan ɗauki rawani kore mai ruwan ganye sai ya saka. Sannan zai fita yaƙi ma yakan ɗauki rawani kore mai ruwan ganye sai ya saka. Sannan kuma Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi bayanin kashe-kashen rawani har kashi uku. Na farko akwai wanda ya bayani irin wannan, irin wanda yake yi, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sannan kuma ya bayani akwai kuri, akwai lahu, wato shine a yi azba kawai shikenan sai a yi kuri, babu wannan lahu din, babu amawali. Sannan kuma shi irin wannan din ya yi su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda a Muslim Brothers suke yi, a almajiran Malam Zakzaky. Galibi shi irin wannan rawani nasu shi irinsa ne wanda mala'iku suke ranar yaƙin Badar. Daga shi aka ɗauke shi ne babu hula a cikin, aka sa rawanin ne aka cire azba aka mai da shi baya sai a naɗa kan da shi. Sannan kuma akwai kuri, zallan kuri haka kawai wanda ake cire azba. Wannan mutane suna irin sa, Shehu Usman Dan Fodio ya bayanin sa irin wannan, ko da a cikin gida ne da ka zauna ya kamata ka zauna da rawani a kanka, ba babu rawani ba. Sannan kuma akwai irin wanda alƙalai suke yi. Wannan shi kuma lokacin Ahmad Awad ne ya zo mana da wannan rawani, wani Babarbare ɗan Sudan, lokacin da aka introducing final court a Najeriya. Sai aka duba, aka ce a duba ƙasan da suke da tsari irin namu da zamantakewa, sai a ɗauko Grand Kadi daga wajen ya zo da irin tsarin shari'a da ake a wajen, mu bari ƙiyasa a Najeriya. To sai a ga Sudan tana kamanceceniya da mu, sai aka ɗauko Ahmad Awad ya zo. To shine ya zo da irin wannan rawani kuri kawai yake yin ta. To wanda shine a yanzu alƙalai suke irin wannan rawanin, ya zama irin shine shiga ma yake kamar identity kenan alƙalai gabaki ɗaya. To wannan shine kashe-kashen rawani. To amma idan ka zo ka duba kuma tsarin yadda ake rawanin, akwai kunne biyu wanda wasu daga cikin sarakuna suna yi, kamar sarakunan Bidda suna kunne biyu wanda al'adansu ne. Sannan akwai sarakunan Kano su ma suna yi, al'adansu ne. Akwai sarakunan Zazzau suna yi, da wasu sarakuna dai wanda suka ɗauka, wanda suka canja al'adansu ya koma kunne biyu. Akwai wanda kuma su yin kunne ɗaya, wanda shi yanda suke yi kenan haka ake yin ta, ba su canja shi ba. Sannan kuma har ila yau idan ka zo akwai rawani wanda za ka ga an cire, kamar a yadda rawanin ya kakkasu, akwai rawani irin na hakimai wanda gan shi an rufe kunne haka, an toshe kunne haka, an rufe shi. To shi ma wannan rawani yawanci irin rawani na hakimai kenan. Akwai rawani kuma na sarakuna wanda ga an toshe hancin haka, an toshe hannun hancin. Wannan irin rawani haka ya taƙaita ne ga sarakuna kawai irin wannan rawani. Sannan kuma akwai rawani wanda ake cire kunna haka, wanda a da a baya rawani ne irin wanda yaran sarki suke yi. To amma yanzu da ga sarakunan ma da yawa suna rawanin su cire kunnen su. Sannan kuma akwai rawani wanda muke kiransa goshin kure, irin wanda jarumawan sarki suke yi. Za a ga akan sa ɗan kura Wato tasala kenan, a kukkulla, ana kukkulla shi, ana kukkulla shi haka. Sannan kuma akwai wanda sarakuna suke, wanda kamar Sarkin Zazzau Jafaru dan Isiyaku shi na yinsa mummurɗa haka ake, ana zagaye shi, ana zagaye shi. To duka wannan a ce goshin kure ko kuma wasu a ce masa murɗe. Sannan kuma akwai rawani irin wanda maroƙa suke yi, da gan shi kuma amawalin sai a sauke amawalin haka, ba zai kama haɓa ba. Sannan malamai ma suna irin wannan rawani, saboda duk wanda ya jibanci magana da sauransu za ka samu shi baya kawo haɓa ya ɗaura haɓansa da shi, yakan sauke rawanin ne haka. Sannan kuma yawanci rawanin yaran sarki ba sa yin sa su cire kunne. Sannan kuma akwai dunkufe wanda ga an cire tsauran rawanin haka a nan, an cire shi hakan nan. To rawanin dai sun kasu kashi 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 kashi. Akwai wanda maroƙa suke yi, akwai na malamai, akwai na alƙalai, akwai na sarakuna, akwai na hakimai. To bisa babin yadda shi Usman Dan Fodio ya kawo a Ihya'us Sunna, ya yi bayanin cewa shi rawani a sunnansa da aka yi shi kar ya wuce kamu 7, shi yasa da gan shi ba zai girma sosai ba. Amma da sarki da alƙali su kuma sukan yi rawanin su katun katun ne. Shi yasa da aka duba, idan ka duba kamar rawanin da Sarkin Gombe da yake yi, Sarkin Gombe marigayi yake yi, irin rawani irin wanda sarakuna suke yi. Kamar ka duba irin rawanin da Sarkin Bauchi Suleimanu yake yi, irin rawani irin wanda aka sarakuna su yake nan bisa koyarwar shi Usman Dan Fodiyo. In ka duba rawani irin na Sarkin Ilori, shi ma irin rawani ne wanda aka sarakuna su irin shi Usman Dan Fodiyo. Sarakuna an ce su yi manyan rawani, alƙalai an ce su yi manyan rawani. Saboda haka in da aka gane wannan sarki ne, wannan alƙali ne. Shi sarki in ka gan shi da babban rawani, alƙali ka gan shi da babban rawani, to sarki kuma da gan shi da alkyabba. To abin da zai bambanta maka su kenan, da gane cewa wannan alƙali ne, wannan kuma sarki ne. To bisa yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya fassara ko kuma ya bambanta rawani kenan a babi irin na a cikin littafinsa na Ihya'us Sunna. Kuma har ila yau shi su sarakuna za a gan su kuma a yadda suka ɗauki nasu munan daular Usmaniya, za a ga akwai rawani irin wanda baki, wanda in da su fita yaƙi sarakuna sukan sa wannan baƙin rawanin ne, saboda ya aje yaƙi ne. To shi yasa za ga jarumawan sarki ko da yaushe da baƙin rawani ne, wato suna nan da kota kwana, ko da wani lokaci abu ya balle za su iya tasawa da sauransu. Sannan har ila yau akwai rawani irin na bare-bare wanda suke a Kanuri, da ga sun cire dara sun sa ta dogo haka, sai a dan kewaye rawanin haka. Su kuma rawanin su ya samo asali ne daga makarantar Azhar da irin na Larabawa, wanda irin wannan rawanin kuma shi ake har yanzu a makarantar Azhar University na Cairo, wanda tun shekaru ɗaruruwa da suka wuce, wanda daga cikin Shehun Borno ya gina makaranta, ya gina gidan ɗalibai kai a can Cairo ɗin, wanda idan mutanen suka je daga can za su je su sauka a wajen su yi karatu sama da shekaru 500 da suka wuce. Saboda haka su sun juma suna irin wannan rawanin wanda suke ɗan kewaye kawai kuri kawai suke, ba sa cire azba ko amawali da sauransu. Sannan kuma baya ga haka akwai rawani har ila yau wanda za a gan shi an yi shi dogo hakan nan, shi ma malamai suna irin wannan rawanin, da a gan shi an yi shi na da tsayi hakan nan. To shi ma wannan rawani malamai suna yi da kuma alƙalai duka suna yi. To a ɗan takaicen takaitawa, idan ka duba babi na rawani da kashe-kashen su da kowanne da dalilin da yasa ake yin sa. Sannan kuma shi rawani farkon an zo da an ɗashi wannan azba shi ake fara saukewa. Idan aka sauke shi aka riƙe shi, sai a zo sai a kewaye kuri din, sannan sai a zo a cire amawalin. Aka cire amawali sai a cire kunne can, aka cire kunne sai a zo a kewaye a cire haƙuri din. To shi wannan kunnen shi wajen adjust ne, wato in kana so ka gyara shi haka ya matse maka haɓa, da aka ja shi haka sai ya zo ya matse maka haɓa. Idan kuma kana so ka sake shi ya ƙasa, za ka sake shi saboda haɓan kada ya matsu. To yanda kashe-kashen rawani suke kenan a tarihi irin namu wanda muka samu daidai gwargwado. Masha Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya 'yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure.
Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.